Lokacin da ake cewa gwamnatin Kano ta sanar da shirinta na bayyana halastaccen sarki a Kano, mutane suke ta dako musamman don jin wane ne zai zama halastaccen sarkin Kano. Sarkin Kano na 16 Malam Muhammadu Sanusi na biyu ne zai ci gaba da zama sarkin Kano, ko kuma sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero? A wancan lokaci, idan ba a manta ba, tun bayan da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya koma jam'iyyar APC, ake ganin akwai dambarwa mai ƙarfi a masarautar, wadda kuma suke ganin wannan ba wani abu bane, ba wani abin tashin hankali bane, abu ne na maslaha, domin dama shi sarkin Kano na 16 shine wanda gwamnatin Kano take tafiya da shi, yayin da wasu kuma ke ganin shi ma sarkin Kano na 15 shine wanda gwamnatin tarayya take tafiya da shi a lokacin jam'iyyar APC kenan, shi kuma a Kano jam'iyyar NNPP. To sai gashi yanzu an haɗe tsakanin gwamnan da yake NNPP da kuma jam'iyyar da gwamnatin tarayya ke da iko da ita, wato APC, sai ake ganin yanzu tafiyar ta koma ɗaya. To amma a wancan lokaci gwamnati ta bayyana shirye-shirye da ta ce sun yi nisa na samun maslaha da kuma yin shiri na halastaccen sarki a Kano, inda a wancan lokaci, idan ba a manta ba, har ɓangaren sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero, sarkin Dawaki Babba, ya magana akan cewar ba su samu wata takarda ko wani bayani da yake nuna cewar ga abin da gwamnati take shirin yi ba, har ma ya ce magana da baki ba ita ce za ta tabbatar da sulhu tsakanin sarakunan Kano guda biyu ba, ko kuma janyewa daga ɗaya zuwa ɗaya, inda a wancan lokaci ma sarkin Dawaki Babba ya nanata cewar har yanzu fa batun nan yana gaban kotu, kuma ita kotun ita kaɗai ce take da iko da kuma hurumin ta ce wane shine halastaccen sarki a Kano, tunda dama waɗannan batutuwa suna gaban kotu. Idan ba a manta ba, kotu a Kano ta tabbatar da cewa sarkin Kano na 16 Malam Muhammadu Sanusi na biyu shine halastaccen sarki, yayin da kotun tarayya kuma ta ce a'a, sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero shine halastaccen sarki a Kano, wanda daga ƙarshe dai kotu ta ce a koma a sako wannan shari'a tun daga farko, yanayin shigar da ƙara da farkon shari'a har zuwa dai lokacin da kotu za ta gamsu da hujjoji daga kowane ɓangare da kuma zartar da hukunci na ƙarshe. Wannan abu shine har yanzu ake jira daga kotu. Har yanzu ba a ji cewar ga ranar da za a karkare wannan shari'a ba. To sai dai komawar gwamnan Kano Jini Abba Kabiru su zuwa jam'iyyar APC ya sa wasu na ganin gwamnatin za ta iya tafiya da kowane sarki, wasu kuma na ganin za a zaɓi ɗaya. To amma idan ya zama dole ɗayan za a zaɓa, kamar da dama tsari yake tun da farko kafin a shiga wannan dambarwa ta masarautar Kano, wane ne za a zaɓa tsakanin waɗannan sarakuna guda biyu? Kowanne dai yanzu za a iya cewa yana tare da gwamnatin Kano, domin kamar yadda na faɗa, sarkin Kano na 15 da ake masa kalla yana samun kula daga gwamnatin tarayya, gwamnan da yake Kano jam'iyyar shi ɗaya da gwamnatin shugaban ƙasa. Sannan shi ma sarkin Kano na 16 Malam Muhammadu Sanusi na biyu, dama an riga an sani yana samun kulawa ne daga gwamnatin jihar Kano. To ya za ta kaya kenan? Gwamnatin Kano dai har yanzu shiru, tun lokacin da aka riƙa cewa gwamnati tana shirye-shirye, har yanzu ba a ga wani abu na ci gaba da za a iya cewa an yi game da abin da ya shafi masarautar ba, sai dai maganganu da suke ci gaba da tashi daga magoya baya da kowane ɓangare ke ci gaba da zuga sarkin shi da cewar shine ya fi kamata ya zama halittaccen sarki a Kano. Idan ana biye da kafafen yada labarai, a wancan lokaci ma ake raɗe raɗin majalisar dokokin Kano ta karɓi wasu bayanai daga gwamnati dangane da tantance ko kuma tabbatar da ɗaya daga cikin waɗannan sarakuna biyu a matsayin halastaccen sarki a Kano. Amma daga baya majalisar ta ce babu wata takarda ko wani bayani da ta karɓa daga gwamnati da yake nuna cewar ta zauna domin ta fitar da sarki guda ɗaya tsakanin waɗannan sarakuna guda biyu ba. To wannan batu dai za a iya cewa ana dakon aji ina aka kwana. Za mu ci gaba da kallon wannan batu da kuma bibiyar halin da ake ciki da abin da ya kamata ku sani, a musamman ma abubuwan da suka shafe ku ta ɓangaren tarihi da al'adu, siyasa, tattalin arziki, zamantakewa, nishaɗi da makamantansu. Kada a manta da yi mana sharing da like na abubuwan da muke wallafawa. Sannan idan wannan ce haɗuwa ta farko da tashar mu, muna fatan a danna mana subscribe kuma a ci gaba da bibiyar mu da zarar mun wallafa wasu bayanan, wanda hakan zai baku damar fahimtar abubuwan da suke faruwa a yankin ku da ma sauran sassan duniya. Mun.